Ya yanka raƙuma ko raƙumi ne ya bayar sadaka. Sannan sai aka ce wa man raha fi sa'ati thaniyati, wanda kuma ya sammako a sa'a ta biyu, fa ka'annama qarraba baqara, shi kuma kamar ya yanka saniya ne yayi sadaka da namanta. Kaga sai aka bambance tsakanin badana da baqara. Da a ce abu ɗaya ne to da zai zama akwai maimai a ciki. Sannan annabi ya ci gaba da cewa wanda ya je a sa'a ta uku shi kuma fa ka'annama qarraba kabshan aqrana, kamar ya bayar da wato sadakar naman, wato ya yanka naman rago ƙosashe mai ƙaho ya bayar. Wa man raha fi sa'ati rabi'a, wanda kuma ya tafi a sa'a ta huɗu shi kuma fa ka'annama qarraba dijaja, kamar ya ba da sadakar kaza. Wanda kuma ya tafi a sa'a ta biyar fa ka'annama qarraba bayda, shi kuma kamar yayi sadaka da kwan kaza. To kaga a wannan hadisi suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambance tsakanin badana, aka nuna shine ladan farko, sannan a bakara. Wasu daga cikin malamai ma har suka yi hujja da wannan hadisin akan fifita yin layya da raƙuma, saboda annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wanda ya yi gaggawar zuwa masallacin Juma'a shine zai samu wannan kaso, saɓanin wanda ya zo daga baya shi kuma ya samu, wanda ya zo a sa'a ta biyu ya samu kamar ladan wanda ya yi sadaka da naman saniya, sannan rago, sannan kuma kaza. To sun yi hujja da wannan akan gabatar da ko fifita layya da raƙuma, duk da cewa dai wannan ba shine rajihi ba. Daga cikin waɗanda suka ce in aka ce albadana ana nufin raƙuma kaɗai, akwai cikin tabi'a akwai Mujahid ibn Jabr, almajiran Abdullahi ɗan Abbas, akwai Alhakam ibn Utaiba. Daga cikin malaman tafsiri akwai Al-Fakhr ibn Al-Khatib Ar-Razi, akwai Al-Qurtubi Abu Abdullah, akwai Burhanuddin Al-Biqa'i mai tafsirin Nazm ad-Durar, akwai Al-Ulaimi, akwai Ash-Shawkani da Ibn Ashur. Waɗannan duk suna ganin kalmar albudun tana nufin raƙuma kawai. Wancan kuma maganar Jabir da aka kawo, hadisin Jabir da yake cewa sun yi tarayya, yana nufin tarayya a hukunci ne, tarayya a hukunci. Amma a falala shine wanda zai yi da wanda zai yi layyas, abin nan, wanda zai yi hadayarsa, wanda zai yi hadayarsa. Fahimci akwai bambanci a cikin wajen dabbobin da za a yanka tsakanin wanda zai yi hadaya da wanda zai yi layya. Dan muna maganar wanda zai yi hadaya. A nan ana maganar hadaya ne. An fahimta? Waɗanda za su yi hadaya da raƙuma sun fi waɗanda za su yi hadaya da sauran nau'ukan dabbobi. A nan ana buƙatar nama ne. Saboda haka wanda za su yi da raƙuma suna gaba, sai kuma wanda za su yi da shanu, sauran sau kuma sai sauran ƙananan dabbobi. Saboda a wajen hadaya nama ake buƙata. An fahimta? Saboda haka ne a nan Ubangiji subhanahu wataala yake ya wato yake banci raƙuman da ambato, bayan a baya can ya ce bahimatul an'am. Bahimatul an'am ta ƙunshi duka nau'ukan dabbobin da ake hadaya da su, wanda su ne samaniyatu azwaj inda Allah ya ambata a cikin suratul an'am. To amma a nan kuma sai Allah ya ware raƙuma saboda a nuna maka cewa raƙuma ga wanda zai yanka abin hadaya yafi wato falala, yafi lada, saboda girman su da darajar su da matsayin su a gurin mutane. Sannan kuma ga yawan nama da suke tattare da shi, sannan suna da sifofi da suka sha bamban da su da sauran dabbobi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a hajjinsa ta ban kwana ya koro raƙuma 100, mi'atan min al-ibil, raƙuma 100 ya koro domin hadaya, da hannunsa mai albarka ya yanka 63, sauran kuma ya soke 63, sauran kuma Sayyidina Ali ya soke su. Amma bai yanka saniya ba, bai yanka akuya ba ko rago a wannan lokaci. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa matansa hadaya da shanu. Su matansa sai a yi musu hadaya da shanu, amma shi sai ya yi wa kansa hadaya da raƙuma, ya yanka raƙuma, ya soke raƙuma 100, ya soke 63 da hannunsa, Sayyidina Ali ya ƙarasa sauran. Wannan shi yake nuna maka falalar wato raƙuma a wajen hadaya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda girman sha'anin raƙuma, ya ja hankalin ‘yan adam cewa su yi la'akari da halittar da Allah ya wa raƙuma, su kafa hujja da halittar raƙumi akan rububiyar Allah subhanahu wata'ala da girman ƙudurarsa. Allah ya haɗa batun halittar raƙumi da jan hankali akan a yi tintintini cikin halittarsa, da jan hankali akan halittar sama da ƙasa da duwatsu. Afala yanzuruna ila al-jibali, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, wa ila al-jibali kayfa nusibat, wa ila al-ardi kayfa sutihat. Yanzu ba za su yi duba zuwa ga raƙuma su ga yaya aka halicce su ba, ba za su yi duba zuwa ga duwar watsu ba su ga yadda aka kafa su a ƙasa, ba za su yi duba kan ita ƙasar kanta ba su ga girman ƙudurar Allah da isar ikonsa. Allah subhanahu wata'ala cikin alamomin da ya faɗa na tashin alkiyama da firgici da razana da tsorata da zai faru yayin da alkiyama ta zo tsayuwa, a nan gurin Ubangiji ya faɗi yadda za a yi watsi da raƙuma masu ciki, raƙuman da suke da ciki. Raƙumi ko raƙuma dabbobi ne masu tsada, masu daraja a gurin Larabawa. Suna darajar raƙumi ƙwarai da gaske, saboda su ci namansa, su sha nonansa, su hau kansa, su yi doguwar tafiya. Tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Sannan su ɗora masa kaya, sannan su yi amfani da gashin jikinsa wajen yin tantuna da abin kwanciya da kayan sawa, abubuwa da dama da suke yi da raƙumi. Haka raƙumi yake da daraja a wajensu. Amma Allah yake gaya musu cewa idan alkiyama ta zo tsayawa, mutum yana ga raƙuminsa ko raƙumarsa da ciki a lokacin da tafi kowace raƙuma daraja kenan da gata yayin da take da ciki, saboda za ta haifar da abin da za a samu ƙaruwa. Ba amma saboda tsoro da razana za a watsar da su ba tare da masu kiwo ba. Shine wa idhal isharu uttilat, ce idan raƙuma masu ciki aka yi watsi da su ba makiyaya, wanda yana nuna cewa lalle ana cikin firgici. To wannan halitta da Allah subhanahu wataala ya wa raƙuma da matsayi da ya ba su da kima da suke da shi, Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan. To ballantana kuma ya zanto raƙumin an ware shi ko an ware raƙumar dan a zo da ita ɗakin Allah, sannan a yanka saboda Allah, a yi sadakar da namansa. Kaga babu shakka wannan zai ƙara masa kima akan kimar da yake da ita, zai ƙara masa daraja akan darajar da yake da ita. Za a samu albarka mai yawa da alkhairatai masu yawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya gaya wa mutane irin wannan baiwa, yace ja'alnaha lakum min sha'airillah, mun sanya muku su alamomi ne na bautar Allah, wato alamomi ne na zahiri waɗanda suke nuna cewa bawa ya sadu da ya miƙa komai nashi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Aka shar'anta masa ya kora raƙumansa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora raƙumansa tun daga Madina, ya kora su, ya yi musu alama, ya sa musu rataye, rataya musu rataya musu takalmi, sannan su yi musu alama a tozansu, sa ƙarfe kamar sakiya a yi musu alama a tozo, wanda yake nuna cewa wannan raƙumin ko wannan raƙumar an sadaukantar da shi ne ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Ko da ɓacewa ya yi, to babu wanda zai cutar da shi, babu kuma wanda zai taɓa shi. Za a kula da shi, za a sadaukar da shi kamar yadda mai shi ya yi niyya ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya hani kan cewa kada a keta alfarmar waɗannan dabbobi da Allah subhanahu wata'ala Wato aka keɓance shi da ita. Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahr al-haram wala al-hadiya wala al-qala'ida. Ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku halatta keta alfarmar alamomin bautar Allah. Alamomin bautar Allah sune sha'air Allah. Wala kada ku wulaƙanta wata mai alfarma, wato watan da yake cikin ashhurul, ko dabbobin da aka sa musu alamu na cewa waɗannan dabbobi ne da aka keɓance su domin bautar Allah subhanahu wataala. Allah ce lakum fiha khair, ku yi tafiya za ku ɗora kayanku, za ku yi amfani da gashin fatar jikinsu, ku yi amfani da ita wajen yin sutura ko kuma wajen yin abin shimfiɗa ko kuma abin da za ku kare rana da shi, wato tantuna. Kuna da abubuwa da dama da kuke yi da suna amfaninku na duniya. Sannan kuma ku yanka, ku yi sadaka da naman, ku nemi kusancin Allah subhanahu wataala da wannan, ku bauta wa Allah da wannan. Saboda haka lakum fiha khairun, ay khairud dunya wal akhirah. Kuna da alkhairi, amfani na duniya da za ku mora daga waɗannan dabbobi, haka nan kuma kuna da amfani na lahira da za ku mora daga wannan dabbobi. Ibn Abi Shayba ya fitar daga Mujahid, asar daga Mujahid ibn Jabr, almajiran Abdullahi dan Abbas, ya karanta fadar Allah lakum fiha khair, kuna da alkhairi tattare da waɗannan dabbobi. Sai ya ce in ihtaja ila al-labani shariba, wa in ihtaja ila ar-rukubi rakiba, wa in ihtaja ila as-sufi akhadha. Idan mai raƙumi ya buƙaci ya sha nonon raƙuminsa ya sha, in ya buƙaci ya hau ya hau, in ya buƙaci ɗauki gashin jikinsa ya amfani da shi ya ɗauka. Kaga wannan alkhairi ne mai yawa tattare da shi. Saboda akwai alkhairi na duniya, akwai kuma alkhairi na lahira, suna daga cikin manya-manyan abin da ake kusantar Allah da shi. Ibn Abi Hatim a tafsirinsa, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa, hakanan As-Suyuti a cikin Ad-Durr al-Mansur, sun kawo daga Malik ibn Anas yake cewa Sa'id ibn al-Musayyab, ɗaya daga cikin manyan malaman Madina, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, ya tafi aikin hajji. Daga cikin waɗanda suka tafi aikin hajji tare da shi akwai Abdurrahman ibn Harmala. Ibn Harmala, ina shine Abdurrahman ibn Harmala ibn Amr as-Sulami, ɗaya daga cikin almajiransa. To sai shi Sa'id ibn al-Musayyib, wanda shine malami babba, ya tashi sayan abin layya sai ya sayi rago. Shi kuma Ibn Harmala, Abdurrahman ibn Harmala, yana da dinari guda 7, kuɗi ne mai yawa. Gaba ɗaya sai ya sayi raƙuma mai ƙiba da shi. To shi ne sai ya soke wannan raƙuma. Shi ne sai Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa amalaka fina uswa, ba za ka yi koyi da mu ba, kuma ɗan sayi rago kai kuma sai ka tana shi ne almajiri, kamata ya koyi da malaminsa, amma shi sai ya kashe kuɗi mai yawa ya sayi raƙuma. To shi ne sai ya ce ni na ji Allah yana cewa wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Sai karanto wannan ayar, ce raƙuma masu ƙiba mun sanya muku su alamomi ne na bautar Allah, kuma kuna da alkhairai tattare da su. Sai ya ce fa ahbabtu an akhudha alkhaira min haythu dallani Allahu alayhi. Haka na so in kwashi alkhairi daga inda Allah ya nuna mun. Allah ya nuna masa cewa lakum fiha khair. Haka anan zan fanshi, a cikin wannan zan fanshi, zan samu alkhairin duniya da lahira. To wannan ansa sai ta bawa Ibn Musayyib sha'awa, har ya zanto ma shi ma yana bada wannan labari. Abu Nu'aym al-Asbahani, Abdullah ibn Ahmad ibn Abdullah, a cikin littafin Hilyatul Awliya ya rawaito daga Sufyan ibn Uyayna yake bada labarin Safwan ibn Sulaym, wani bawan Allah Safwan ibn Sulaym al-Madani az-Zuhri maulahu, ɗaya daga cikin manyan malamai na hadisi, sannan kuma ɗaya daga cikin masu bautar Allah da suka yi suna a zamaninsu, da suka yi suna a zamaninsu.
Har wani daga cikin magabata, ina jin Anas ibn Iyad ne ko waninsa, yake cewa da za a yi shelar cewa gobe alkiyama za ta tashi a gaya wa mutane, ya ce to Safwan ibn Sulaim babu wani abin da zai iya karawa na ibada akan wacce ki kai yanzu da za a ce maka gobe alkiyama za ta tashi, to na san duk 'yan abubuwan ka na asusu za ka yi ta sadaka da su, kai bayan Allah wanda bai sani ba ke da shi zai karɓa. Haka duk wasu abubuwa da ibada ce za a kiyama tashi kama ne, me zan yi da shi? To kaga a daren mutum zai kwana istighfari, salati da sallah da waye. To ya ce to shi Safwan ibn Sulaim da za ta da shi gobe ce alkiyama za ta tashi, gobe alkiyama za ta tashi, ba ya da abin da zai ƙara na ibada akan wanda yake. Abdulaziz ibn Abi Hazim yake cewa sun tafi da shi hajji, tun da suka tafi har suka dawo bai ga ya kwanta kan filo ba, bai ga ya kwanta ya bacci ba, saboda tsananin ibada baya bacci. Ko zai yi baccin sai dai a zaune, amma ba zai kwanta ba, ba zai kwanta ba. Ce yayi wa Allah bakancin cewa ba zai kwanta ba, in baccin ne ma sai dai ya kama shi a zaune, saboda sanya ya bauta wa Allah. Lokacin zafi ne, lokacin zafi ne to sai ya kunshe kansa a ɗaki ya kiyamun laila a cikin ɗaki. In lokacin sanyi ne kuma sai ya hau kan saman rufi, saboda zafi ya hana shi bacci, sanyi ya hana shi bacci. To yana ɗaki zafi ba zai bashe bacci ba, zai ta ibada. In yana sama lokacin sanyi, sanyi ba zai bashe bacci ba. Ya shekara 30, a watar wayar cewa ya shekara 40 bai kwanta ba. Da ya zo mutu, da ya zo rashin lafiya, ya zo ƙarshen rayuwarsa yana gargara, aka ce a kwantar da shi, ya ce to ya warware alkawarin da yawa Allah kenan. Aka wa kwantar da ni na mutu a kwance, na warware ba kancen da na yi, sai dai ku jingine ni. Aka jingine shi a jingina haka ya mutu. Sufyan ibn Uyayna yake cewa Safwan ibn Sulaim ya tafi hajji, yana da dinari guda 7, fashtara biha badana, sai je sai raƙuma ko raƙumi da wannan dinari. Sai aka ce da shi iya fa abin da kake da shi kenan, ma'ana baka da wani guzurin kuma sai wannan, kuma ka je ka sai abin hadaya da shi. Sai ya ce inni sami'tu Allah yaqulu lakum fiha khair, kina ji Allah yana cewa kuna da alkhairi tattare da su, saboda haka ba zan yadda in yi wasa da wannan alkhairin ba. Haka duk wani wato jan hankali da Ubangiji zai musu suna ɗaukan shi da girman gaske. Faɗar Allah da ce lakum fiha khair, shi yasa ba sa wasa da wannan. Allah ce fadhkuru smallahi alaiha sawafa, ku ambaci sunan Allah akan waɗannan dabbobi yayin yankansu sawafa, suna tsaye akan kafafuwansu uku. Wato lokacin da kuka zo za ku soke su, to ku ce bismillahi. Wani umarni ne na wajabci, dole ku faɗi haka yayin da su dabbobin suke tsaye akan kafafuwansu, wato su raƙuman suke tsaye akan kafafuwansu guda uku. An sakale kafar hagu, an sakale kafar hagu kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, kuma Ibn Umar ya nassanta akan haka cewa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama soke raƙumi a tsaye. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Ziyad ibn Jubair, ya ce Ibn Umar ata ala rajulin wa huwa yanharu dabbatahu barika, ya sunkuyar da raƙumarsa, ya gurfanar da ita a ƙasa yana soke ta. Sai Ibn Umar ya ce ib'athha qiyaman muqayyadatan sunnatan. Haka wannan ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu Dawud ya ruwaito daga Jabir dan Abdullah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suna soke raƙumansu yayin da suke tsaye Bayan sun ɗaure ƙafarsu ta hagu, sun saƙale ƙafar gaba ta hagu, sannan kuma suna tsaye akan sauran ƙafafuwansu. Ata ibn Abi Rabah yana ganin cewa kowace ƙafa ma ana iya sagalewa ta dama ko ta hagu, ba wai lalle sai ta hagu ba. Amma ita dabba wacce take a ƙaramar dabba ce ko kuma saniya ce, to wannan ana kwantar da ita ne a gefenta na hagu, sannan kuma sai a fuskantar da ita alƙibla, a danne kanta saboda kada ta zabura, a yanka ta a kwance. Wanda ita ce sunna. Kuma a yi kabbara, a yi bismillah lokacin da aka zo yanka ko lokacin da aka zo sokewa, kamar yadda muka yi bayani a baya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.